Masu sauraro, kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku dinga danna mana like, saboda hakan yana ƙara mana ƙarfin gwiwa. Na gode. Mr. and Mrs. Maidoki, kashi na 27. Dr. Aliyu ya baninsa a hannun Omotara Siddiƙa, ya yi lallamin har ya gaji, ya haƙura ya zuba mata ido. Tafiyar dai da ya hana ta, dole ya bar ta ta je Kano ta yi sati ɗaya ta dawo. Lokacin da ta dawo ne kuma ya canja takun nasa, musamman yadda ya ga da ɗan fara'arta ta dawo. Ai kuwa da dare bai neme ta ba ma ta fara birkita shi da salonta da baya gajiya da shi. Ife ta kira lokacin da ya samu nutsuwa. Me zai hana mu gwada IVF? Akwai wani uncle ɗina da suka yi, wallahi 'yan biyu suka haifa. Ki bani lokaci na yi bincike a kai. Na gode sosai, ta manna masa light kiss. Da safe, Mama Abba ta kira ta take sanar mata Jibrin ya sake ta. Yadda take magana da fara'arta, Siddiƙa bata taɓa jin ta haka ba. Ashe tana iya dariya haka. Ashe baban Abba ne ya hana ta farin ciki. Lokacin da kawunta ya je ya samu iyayensa, sun yi Allah wadarai da halinsa. Sai dai maganar shigar da ƙara kotu suka roƙi alfarma akan a rufa masa asiri. Tunda su duka ɗaya ne, kar a ɓata zumunci. Shi baban Jibrin, wato baban Abba, yayan baban maman Abba ne, kuma a hannunsa ta taso. Farko da aka kira baban Abba kan maganar, ƙin zuwa ya yi. Daga baya da kawun maman Abba ya kira shi ya ce masa idan bai zo ba zai ji sammaci daga kotu, shi ne fa ya zo. Sai da aka kai ruwa rana kafin kawun maman Abba ya yarda a janye maganar ƙarar, amma ya ce ba zai bar wajen ba sai da takardar maman Abba. Baban Abba ba shi da wani zaɓi, dole ya rubuta mata saki. Ɗansu Abba ma kakanninsa ne suka karɓe shi, ita kuma maman Abba ta riƙe macen, ta koma Tilda da zama. Ita kayanta da ke can gidansa ma cewa ta yi ta yafe su. Duk da dai kawun nata ba wai yana da shi ba ne, amma akwai rufin asiri. Tunda tana da wajen da za ta zauna hankali kwance, a hankali za ta nemi sana'a ta fara. Siddiƙa ta tausaya mata, ta ce ta bata account number ta, ƙarshen wata za ta tura mata ɗan kuɗi ta kama jari idan ta gama idda. Maman Abba ta mata godiya. Sai da suka gama wayar ta kira Bilkisu ta faɗa mata abin da ya faru. Bilkisu ta jinjina maganar, tana jin haushin me yasa aka kashe zancen ba su kai shi ƙara ba. Wannan ai zai ci gaba da yin abin da ya ga dama ne. Siddiƙa ta nuna mata maman Abba ba za ta iya yin taurin zuciya ta kai baban Abba ƙara ba bayan iyayensa da ta riƙe kamar nata sun nemi a rufe maganar. Bilkisu ta gyaɗa kai. Iyaye suna da tasiri. Ko ita ma lokacin da aka tura su Gaɗau zaman wata 6, darajar iyaye ya sa ta haƙura ta yi zaman. The things we do for our parents. Da ke akwai ayyuka a gabanta, sai ta tura wa Siddiƙa 20,000 ta ce ta ba wa maman Abba, idan ta samu lokaci za ta karɓi nambar ta ta kira ta. A haka suka rabu. Bilkisu sai shirye-shiryen show ɗinta take, bata ma lura da yadda Adam ya zuba mata ido ba. Duk abin da ta kawo sai ya ce yayi, kawai ya yi shiru. Shafinta na Instagram sai gashi cikin sati 2 ya kai 150,000 followers daga 120,000 followers da yake a da. Kullum sai tarin followers take samu. Wannan ci gaban ya sake haukata Labiba, wacce duk yadda ta yi trending a baya, followers ɗinta ba su wuce 65,000 ba. Dukan kwab ɗaya bi ta mata, ta dawo da popularity ɗinta, sannan gashi aurenta da Adam bai mutu ba. Ga uwa uba wai cikinsa da take da shi. Daɗin daɗawa sai pumping kuɗi take a LBB Designs, amma har yanzu ba su fara cin ribar da take muradi ba. Ba don sugar daddies ɗinta ba, da tuni kamfanin ya daƙushe. Ta rasa dalilin da ya sa tauraruwar B yake haskawa a kowane lokaci. Ko lokacin da suke makaranta, BL Said ake kira kafin a kira Labiba Sada. Rayuwar da take muradi shine B ta samu, mijin da yake mutuwar santa, ‘'ya'ya, kamfaninta da har matar shugaban ƙasa na saka design ɗinsu. Ga uwa uba ɗaukaka a social media. Wai ma ya aka yi Bilkisun da ta sani ta canja ne? Ya aka yi ta dawo so calm ɗin nan? Wannan tambayar kam a yanzu ba ta da amsar ta. Ranar da B za ta fara shooting ɗin show ɗinta, sai da ta ce Adam ya raka ta don ya ƙarfafa mata gwiwa. Amma sai ya ce ta je, duniya za ta jinjina mata. Abin ya tsaya mata a rai, amma saboda tana ta zumuɗin abin da za ta yi, sai ta ajiye maganar a gefe. Episode na farko, Abbi da Ammi ta kira, tana ganin su sai dariya take, ta kasa nutsuwa. Sai an fara shooting sai ta sa dariya ta ce, "Yanzu ba da Abbi da Ammi zan kira ku ba?" Ko kuma sai ta fara bayani sai ta kwashe da dariya idan ta kalli fuskar Abbi ta ga ya ci serious. Daga baya da Abbi ya ce idan ba za ta nutsu ba zai yi tafiyarsa, shine ta daure ta daina dariyar. Ta ba da matashiya sannan ta ce yau episode na farko Ta kawo musu mata da miji ne da suke cika shekara 40 da aurensu. Tsohon ambasadan Najeriya a UK, Alhaji Dr. Imran El Said da matarsa Professor Najwa Faruk. Su Abbi suka ba da labarin yadda suka haɗu da yadda aka yi aurensu. Sun yi magana akan bambancin zaman Turai da kuma dawowarsu Najeriya. Sun faɗi yadda suka ji lokacin rasuwar 'yarsu Zahira. Sun faɗi abubuwan da ke jawo matsaloli a cikin aure. Sun kuma faɗi abin da ya zamo sirrin zaman lafiyar aurensu har na tsawon shekaru 40. Sirrin da suka faɗa su ne love, trust, communication, respect, prayers. Lokacin da aka gama shooting ɗin, Bilkisu ta rungumi Abbi da Ammi tana kuka. Shawarwarin da suka bayar sun taɓa ta, ita ma tana so ta samu wasu shekaru 40 ɗin tare da Adam a gaba. Da ke ba ranar za a airing ba, sai washe gari idan aka gama editing ɗinsa. Ana gama shooting da su Abbi suka tafi, ita ma ta wuce gida. Da ta koma gida, cike take da farin cikin da za ta faɗa wa Adam yadda suka yi a wajen shooting. Sai ta samu Hamisu ya zo. Godiya ya zo yi musu saboda jarin da Adam ya bashi da ya buɗe shago a garinsu. Bi ta ji daɗi, ta tambayi Ihsan, ya ce tana nan sai rigima. Ya ce idan ta cika shekara 2 zai kawo ta ta mata kwana 2. Da zai tafi ya tura wa Bi hotunan da suka yi da amarya a wajen Idi. Bi ta rintsa ido tana danne hawayenta. Bayan tafiyarsa, Bi ta samu Adam a ɗaki ya kwanta ya miƙe ƙafa. Adam, shine baka faɗa min Hamisu zai zo ba? And baka gaya min har ka bashi jari ba? Sorry, na ɗauka idan na faɗa wa duniya shikenan ya wadatar. Adam, this is not fair. Har yanzu maganar nan ba zai wuce ba? I said I'm sorry. Ya wuce kam. Ka ga yadda na yi ta yin dariya kafin a fara shooting? Ni fa har mantawa ne na ce Abbi maimakon Alhaji Imran. Amma za a yi editing wajen a cire. Ta bashi labari tana dariya. Adam ya juyar da kai gefe ya ce, ya yi kyau. Bacci za ka yi tun yanzu? Shiru, bai amsa ba. Lokacin da aka sake episode 1 na Talk with Mrs. Maidoki, abin ya samu karɓuwa sosai a social media. Wasu sai a show ɗin suka san su Abbi ne iyayen Bilkisu, wasu kuma dama sun sani tuntuni. Kayan da su Abbi suka saka ya zamo abin magana don sun bala'in haɗuwa. Ga su dama kyawawan shuwa Arab da su. Wannan ya sa mutane suka fara neman kayan Abbi Designs. Wannan karon ko kana da ƙaramin kuɗi za ka samu simple designs masu kyau na set ɗin Amarya Collections. Bilkisu ta samu yabo sosai da jinjina daga wajen mutane da yawa, duk da wasu sun nuna bata ƙware a wajen iya tambayoyi ba. Wasu kuma na ganin saboda iyayenta ne shi yasa bata sake jiki ba. Ga criticism dai kala-kala. Sai dai duk yabonta da ake, mutum ɗaya da take son jin ya yabe ta sai ya nuna halin ko in kula da show ɗin. Da ke tana so ta samu ta yi shooting ɗin episode ta tara kafin watan haihuwarta ya kama, sai ya zamana gaba ɗaya ba ta samun zama. Hakan ya sake kular da Adam. Dr. Mansur ne a episode na biyu, sai kuma Mama James da ta booking a episode na uku. Ranan Adam zai fita office ta tare shi da maganar tana so ta hosting Mama James da Papa James da za su zo saboda interview da za ta musu. Cikin gidan nawa ma ya koma mallakin duniya ne? Adam, gayyatar su cin abinci kawai zan yi mu yi hira, a hotel za su sauka. Allah ya bada sa'a. Har su Mama James da mijinta suka zo suka tafi bai shigo gidan ba. A wajen ɗaukan interview ɗin Mama James da mijinta, Bi ta yi dariya kamar me. Ko a wajen sai da suka taɓa hayaniyarsu kamar za su kaure. Tunda aka fara saka show ɗin Bilkisu ta zama hot cake, kira kan kira. Wani lokacin ma sai dai ta kashe wayarta. Duk abin da take Adam bai tanka mata ba, yana jiran lokacin da zai bata zaɓi ne. Ya bar ta ta gama abinta, duk ranar da ta haihu zai bata zaɓin ko shi ko kuma show ɗinta. Bilkisu har mamakin masu kiranta suna roƙon a yi hira da su take. Program ɗin kuma na sati-sati ne ba kullum-kullum ba. Anti Kulsum ma takanas ta zo gidanta wai tana da abin faɗa akan aure. Bi ta ce mata za ta kira ta idan akwai sarari, don yanzu an cike slot ɗin wata 3 masu zuwa ma. Ita dai Bi, daɗinta cinikinsu a Abbi ya ƙaru, don kuwa duka designs da suka tallata an siyar, yanzu ma ana kan yin wasu ne. Babban jin daɗinta ya zo ne lokacin da wata mata ta kira ta ta mata addu'a saboda ta kalli episode ɗin da su Abbi suka yi bayani akan matsalolin aure, kuma ta yi amfani da shawarwarinsu ya taimaka mata a nata gidan auren. Bilkisu da fara'arta ta samu Adam tana bashi labarin daɗin da ta ji da matar ta ce show ɗinta ya saving aurenta. Ya ce mata masha Allah. Ka ji wai Anti Kulsum tana so ita ma na yi hira da ita. Bata kai a yi hira da ita ba ne? No, wai na ga mijinta ya jima da rasuwa. Bata kai a yi hiran da ita ba kenan. Adam, ka san ba haka nake nufi ba. Ok, zan nema mata slot. Ki yi abin da kika ga dama fa, babu ruwan Adam Mai Doki da show ɗinki.
Baki ta buɗe ta kasa magana. Ba ruwansa da show ɗinta? Adam, but kai kace na yi. Yaushe na bada wannan izinin? Adam, please. Kin ce duniya za ta jinjina miki, shi yasa na barki da masu jinjina miki. Ba ga ana ta jinjina mikin ba? Is that not what you want? Ya Allah. Adam, kar ka min haka dan Allah. Kar na miki me? Wait, let me even tell you this kafin ma a yi nisa. Ba da yawuna kike abun nan ba, ban yarda ba, ban kuma amince ba. Ina jira ne ki haihu, ki zaɓi ko ni ko show ɗinki. In fact, social media gaba ɗaya ma, ya faɗa a fusace. Adam, ki je ki yi tunani Bilkisu. Idan kin zaɓe ni, to za ki bar social media gaba ɗaya. Idan kuma kin zaɓi social media, ki sani haka zan yi ta zuba miki ido har lokacin da za ki daina. Adam, this is not fair. Adam, na riga na fara. Adam, please, ta faɗa hawaye na zubo mata. Zaɓi ya rage gare ki. Yau da gobe sai Allah, samu da rashi na Allah ne. Haihuwa ko rashinsa duk daga Allah ne. Duk yadda Siddiƙa ta nace Dr. Aliyu ya bari su yi IVF, bai amince ba. Hujjojin da ya bata na rashin kuɗi da wasu uzururruka suka karya mata zuciya, musamman da Inna ta kira ta take mata Allah ya yi ɗanta ya kusa ganin gudan jininsa. Asiya na da ciki bai gaya mata ba, Asiya na da ciki shine yake ɓoye mata, Asiya na da ciki shi yasa bai yarda su yi IVF ba saboda ya gano ita ke da matsalar ba shi ba. Lokacin da ya zo gidan ta riga ta haɗa kayanta. Ainul Hub, zan je gida, bana tunanin zan dawo. Ka san gidanmu, idan ka samu nutsuwar rubuta, haɗe bakinsu ya yi don ba zai ji kalmar saki a bakinta ba. Ta yi ta yi kici-kicin ƙwacewa amma bai sake ta ba. Sai suka koma zub da hawaye dukkansu biyu. Ki haƙuri, ko ma menene ki haƙuri mu yi magana, za mu samu mafita. Na gaji da auren ne, na gaji da kallon mayya da kuke min. Siddiƙa, Aliyu, matarka na da ciki shine ka ɓoye min saboda ga Siddiƙa mayya za ta cinye muku ɗa ko? Hasbunallah. Har inna za ta kira ni ta min gorin haihuwa saboda ka gano ni ce da matsalar shi yasa ka yi watsi da maganar IVF da na maka? Allah ya sauke ta lafiya. Siddiƙa za ta ɗauki jaka ya hana ta. Ainul Hub, wallahi ba abin da kike tunani ba ne. Kuɗi ne babu a hannuna, na zuba su a ginin da nake da gona. Maganar Asiya ban san ya zaki ji ba ne idan na faɗa miki a daidai wannan gaɓar da muke maganar IVF da ke. Kai haƙuri ka bar ni na tafi. No, a'a, ya rungume ta yana mata hawaye. Ki kalle ni, ba inda zaki je kin ji? Ba inda zaki je, ina nan tare da ke. Ka bar ni in tafi gida shine zai fi mana sauƙi. Sake ƙanƙame ta yayi yana ji kamar idan ta tafi hasken da ke cikin zuciyarsa zai gushe. Dukansu biyu kukan suke amma babu wanda ya haƙura da zaɓin ɗan uwansa. Ƙarshe dai shi ɗin ne ya ɗau waya ya kira babanta ya ce ga abin da take faɗa. Babanta ya ce gobe su zo gida dukansu biyu. Baba ya ce mu je mu same shi gobe. Yadda suka ga rana haka suka ga dare. Washe gari da safe kuma a motarsa ya ɗauke su, yana gani ta kwashe akwatunanta duka bai iya cewa komai ba. Information Minister na ganin Siddiƙa na fita da kayanta ta danna wa Bilkisu kira. Dama tun jiya Siddiƙa ke ta kwashe kayanta don har ta bata kyautan wasu kayan ma. Bilkisu ma na fama da nata matsalar ta ga kiran Maman Amal. To kawai ta ce ta kashe wayar bayan ta mata gulman Siddiƙa. Kiran Siddiƙar ta yi don abin da zai sa Siddiƙa ta kwashe kayanta a gidan Ife ba kaɗan ba ne. Ita da take da mugun haƙuri da kau da kai, na haƙura ne Bilkisu, na haƙura da zaman mayya da nake a gidansa. Ainul Hub, Dr. Aliyu ya kira da dasasshiyar murya jin me ta faɗa wa Bilkisu a waya. Ko da suka isa Kano, kai tsaye gidan su Siddiƙa suka wuce. Bai ɓoye wa babanta komai ba, haka ita ma Siddiƙar bata ɓoye dalilin da yasa take son rabuwar ba. Babanta ya ce Dr. Aliyu ya je za su kira shi. Kamar kar ya bar wajen, haka ya haƙura ya koma zuciyarsa na masa zafi.